Jawahir Qurratul Uyun.
نعم. نعم. وكان صلى الله عليه وسلم
Muryar ta ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
لا يجلس ولا يقوم إلا على ذكره.
Ba maza sallama baya tashi baya zama sai a cikin ambatan Allah, baya iya tashi baya zama sai a cikin ambatan Allah. Wato Nurul Uyun za a duba ko wannan littafin Nurul Uyun. To wa idan taha ila qaumin jalasa haisun taha bihi almajlisu, duk sanda annabi zai zauna a wajen mutane to baya tsatsallake wuyayensu, yana zama ne inda guri ya ƙure da shi, inda gurin yake nan zai samu ya zauna, sallallahu alaihi wasallam.
ويأمر بذلك.
Kuma yana umartar sahabbansa da haka, duk wanda ya zo kai ya ce sai ya tsallake wuyan mutane ya kai ga can ƙarshe inda ake, a'a, duk inda ya samu ya zauna. Shine ɗabi'a ta kirki. Ba mutum ya zo dole shi ga inda yake sai ya tsallake ya daddafa kafaɗin mutane ya wuce ba. Inda ba wani mai alfarma ba ne da yake an san shi yana da alfarma. Ya sa kama a fiƙihu za ka ga suna cewa ba dai karahiya ne mutum ya riƙi gurin zama a masallaci, karahiya ne, amma idan ya zama mala budda sai an yi haka to babu laifi, babu laifi a wajen zaman nasa in yana da wata alfarma. Ina misali a ce ko shi ladan ne a masallaci, ko a ratibi ne na masallaci, ko wani abu dai wanda yake yana da muhimmanci daga liman za a iya bukatarsa, to babu laifi dan an riƙi gurin zama. Shi za ga kamar a sahun gaba sukan sa alama ta cewa nan ba gurin kowa da kowa ba ne, ba gurin kowa da kowa ba ne. Amma in ba dan haka ba iri na kawai ka zo masallaci ne guri ka zauna daga mata wani kawai nemi gurin ka kai zaman ka, amma ka da buƙata sai ka je can kololuwa. In kana so ka je can to zo da guri idan za ka iya samun guri ka zauna.
ويعطي كل جلسائه نصيبه.
Kuma duk wanda ya zauna da manzo Allah yana ba abokin zamansa gwargwadon matsayinsa.
نعم.
Gwargwadon matsayinka zai baka, gwargwadon matsayinka shine matsayin da manzo Allah zai baka in ka zo waje.
نعم. لا يحسب جليسه أن أحدا أكرم عليه منه.
Akrama Ba wani a cikin sabon manzo Allah da yake tare da shi da yake tsammatan wai ba shi da matsayi a gurin annabi. Kowa gani yake ma kamar babu ya shi. Kowa a cikin sabon manzo Allah kallo yake saboda iya mu'amalar manzo Allah, gani yake ai kamar annabi ma ya fi sona, kamar annabi ya fi sona saboda iya mu'amala da gudara ce.
نعم. نعم. وإذا جلس إليه أحدهم لم يقم عليه الصلاة والسلام حتى يقوم الذي جلس إليه.
In mutum ya zo da bukatarsa gurin annabi, annabi sallallahu alaihi baya cire hannu ya ƙyale to a sauka lafiya, sai sauke ka sauka lafiya, annabi baya masa haka. Ba kuma zai kana magana ya tashi ya bakka ba, irin yadda wani masu wulakanci suke yi kenan. Ma'ana ba da ko ka ci gaba ko kai shiru ma kanka ka sani, to shi baya yi. In dai ka zo gabansa ka zauna, zai zauna ya ci gaba da kula da kai, zai ci gaba da kulawa da kai har sai sanda ka gama buƙatar ka ka tashi, sannan manzo Allah zai tashi shi ma. Amma dan kansa wai ba za ka zo ce to ai na gama ko to tashi ka tafi, ba zai maka haka ba, zai ƙyale ka ne, sai dai kai dan kanka kaga cewa wani da wani duk jira na mutane suke, bara in takaita ya Rasulullahi ka tafi, kuma sai ya ƙyale. Amma dai dan shi kansa ya ce ƙyale ni ko je ka, manzo Allah baya yi.
إلا أن يستعجله أمر.
Sai dai ko in wani buƙata ta gaggawa ta taso wa manzo Allah,
فيستأذنه.
Ita ma ba zai tashi ya ƙyale ka ba sai ya nemi izini, to da Allah ga wani uzuri ya taso a cikin gida, lalle lalle suna yawan buƙata ta, sai wanda Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi. Amma da haka kawai yana da wani uzuri ya ƙyale ka a banza ce ya tashi, manzo Allah baya haka.
ولا يقابل أحدا بما يكره.
Kuma duk abin da baka so annabi baya maka shi, duk abin da ya san baka so to annabi baya maka shi. Mu ko yanzu a ɗabi'ar ta mu kishiyanta wannan take, sai abin da ma na san baka so zaka cutu da shi in na yi maka, sannan zan yi maka shi. To shi Rasulullahi duk abin da baka so baya yi.
نعم. ولا يجزي السيئة بمثلها.
Kuma duk wanda ya munana masa baya saka ya irinta. Ka cuce shi, ka bata masa rai, ya ce bara sai ya rama, ba ni yawa kaza ba. Manzon Allah baya haka.
نعم.
Shi bai iya mummuna ba.
بل يعفو ويصفح.
Shi a ɗabi'arsa ya san ya yi afuwa kuma ya yafiya. Shi ne, amma bai san ya yi ramuwa ko ya wato wuce gona da iri ba. Baya yin haka manzo Allah, baya yin haka. Dan Allah mu yi ƙoƙari mu koyi wa'annan ɗabi'o'i.
نعم.
Shine amfanin karanta sirar manzo Allah. Abinda ka fi ƙarfinsa sai a nuna an fi ƙarfinka akai, kuma sai ka yi haƙuri kawai ka ɗauki. Ba komai, gaskiyar za ta zo ta yi halinta. Kana zaune, kana zaune, Allah sai ya kawo maka wannan matsayin da ya guje maka, sai Allah ya dama da wannan martabar taka. Wallahi kana zaune sai Allah ya dama da wannan matsayin, kana zaune sai Allah ya dama da wannan mukamin da martabarsa. Amma in ka ce da ƙarfi za ka yi, sai Allah ya ƙyale ka kuma ya hana ka samun abin, sannan kuma ya zubar da mutuncinka da darajarka. Amma in ka yi haƙuri ɗin an zalunce ka, lallai abin da ya faru dai a Hudaybiya, duk abin da aka yi manzo Allah, duk gaskanci da suka ya ce a yi haƙuri, sai ya zama to wani babi ne na arziki da albarka da alheri da zai biyo manzo Allah. An rubuta har yanzu sharrin da aka rubuta yana nan, kuma har yanzu alherin bai bace ba. Ana ganin alherin sulhun Hudaybiya a wajen manzo Allah. Haka ake so a yi haƙuri a yafiya, a yi haƙuri a yafiya, kuma a iya mu'amala da mutane, ka iya mu'amala da jama'a. Ko maƙiyinka ya faɗi alheri a kanka, sai dai kawai ce ni ƙaunarsa ce ba na yi, amma dai ya san kana da ɗabi'a mai kyau. Shi ko dama ai mutum ba wani abu ne mutum illa ɗabi'o'i, kyawawan ɗabi'o'i ai su ne ɗan adam, su ne bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. Ni turo na aka yi dama in cika in kyautata kyawawan halaye. To ka zama mai kyakkyawan ɗabi'a. Kada mutane su gane kai maƙaryaci ne, kada ka yadda a gane kai wato ainihin munafiki ne, kada ka yadda a gane cewa kai azzalimi ne, kada ka yadda mutane su tamfa ka da cewa kai ɗin nan marowaci ne, kada ka yadda mutane su gane cewa kai ɗin nan mai duk wata mummunan ɗabi'a kai fitar da ita daga jikinka. Ka yi ƙoƙari ka siffanta da kyakkyawar ɗabi'a. Wannan ɗabi'ar taka ita za a faɗa fa bayan baka nan. Kar ka yi tsammanin za a canja maka tarihi, wallahi ba za a canja tarihinka ba. Iya yadda kake haka za a ba da labarinka, sai dai a ƙara. Alherin ne ma ba a faɗa sai an gaba ka ne. Sharrin kun kaga yadda za a dinga faɗa maka sharrin, sai mutum ya kwammace ina ma bi Allah bai halicce shi ba, saboda sharrinka duk inda aka zauna sai an faɗe shi. Haka in ta ƙure ne ma za a faɗa a gaban iyalinka ko ƴan uwanka, amma in ba haka wato duk inda aka zauna sharrinka za a faɗa. To kar ka yadda da haka. Shi yasa annabi ya ce ka kasa kunne in kana tare da mutane, me suke faɗa na alheri a kanka, to ci gaba da yi, rufe ido, ci gaba da wannan aikin. Kasa kunne me suke faɗa mummuna a kanka, kar ka ji haushinsu, kar ka yi gaba da su, wannan ɗabi'a ka ce, shi yasa suke faɗa. Annabi ya ce ka gyara, ba ruwanka da faɗa da su, ka gyara. Haka manzo Allah sai da ka tashi daga wurin mutane ka ji suna magana akan ka, kasa kunne. In alheri suke faɗa yana zuwa maka ta wani wunda, ta wani gefen, ta wata hanya, dore ci gaba da yi. In sharrin ka ake faɗa, wallahi ɗabi'a ka ce, dina, ba ruwanka da waye faɗa. Yana faɗar abin kai ma ka san ɗabi'a ka ce, sai dai ka ƙi yadda. Ni za a ce kaza a bayan kai ma zuciyarka tana gaya maka ɗabi'a ka ce. Ko ka ji ce na yi ɗin, ai ni na ga dama ne, to kaga daga nan ko girman kai ya shigo. So da ka do Allah mutum ya ɗabi'anta da kyakkyawar ɗabi'a.
وكان يعود المريض.
Yana daga ɗabi'a da halayen Annabi sallama yana zuwa duba marasa lafiya.
ويحب المساكين.
Kuma yana son talakawa.
ويجالسهم.
Yana zama da almajirai.
ويشهد جنائزهم.
Kuma in an ce masa an yi rasuwa wanda ba wani ba, manzo Allah yana zuwa a jana'iza da shi. Ka gani? Amma akwai wanda shi girmansa da darajarsa ta fice je ma makabarta in ba wanda ta shafe shi ba. Uwar abokinsa ce wanda shi ma wani mai abin da yake da shi ne. Amma dan makocinsa wanda bai kai ba, mai sharan masallaci, mai aikin titi, mai sharar titi ne ya mutu, mai kaza ne, to shi bai damu da shi ba. Ladanin masallacinsa ne ya mutu, wato Allah ya ji kansa. Eh, dama a nan unguwar yake ne, wai bai ma san shi ba. Shi bai ma ba ma zai je ba, an ce Allah ji kansa, shi kenan. Ba ɗabi'ar manzo Allah ba ce. Shi yana zuwa makabarta tare da jama'a, yana zuwa ya kai gawa tare da mutane.
ولا يحقر فقيرا بفقره.
Kuma manzo Allah sallama bai taɓa wato ainihin wulaƙanta talaka saboda talaucinsa ba. Dan kawai kana talaka annabi ya ga baka isa kai mu'amala da shi ba. Haba, annabi baya haka. Baya taɓa wulaƙanta marashi saboda baka da shi. Wai zama kai ba abokin mu'amalarsa ba ne, ba zai saurare ka ba, ba zai mu'amala da kai ba. Annabi baya haka. Mu ne fa muke da wannan ɗabi'o'in fa yanzu.
Akwai wanda in dai baka da farcen susa kama isa ba a gurinsa. Shi fa ɗin talaka ne fa, talaka ne, amma babba in baka da farcen susa bai baka isa ba. In ka ga ya ga mutuncinka, wani abu kake da shi ko da ba za ka ba shi ba. Irin yadda yanzu ake yi, ko gaisuwa ka zo in dai baka da shi to gaisuwa ka ba ta da tasiri. Amma mai iko in ya zo har buɗa masa za a iya shigo, ko ba zai ba da komai ba. Ra'aytun nasa qad zahabu ila man indahu zahabu, wa ra'aytun nasa qad malu ila man indahu malu. Da ka zo ana ganin ka da suturarka, to tsakanin za a buɗa maka gurin da za ka yi gaisuwa. Amma in ɗan uwana ne almajiri ya je shi ke lafiya lafiya yawwa, in ma ba ta samu ko ɗan hannu ba za a yi ba, zai ci gaba da hirarsa. Ga banza ya zo, ko wataƙila kai ne za ka yi addu'ar Allah ya karɓa. To manzo Allah baya wulaƙanta talaka dan talaucinsa, baya taɓa yin haka.
ولا يهاب ملكا لملكه.
Kuma babu wani mai ƙasaitan mulki da annabi yake shakkarsa. Ba wani dan yana da ƙasaita da buwaya ta mulki annabi ya ji yana shakkarsa, bai isa ba. Babu wani wanda Allah ya halitta da uwa ta tsugunna ta haifa annabi yake shakkarsa, babu shi, babu shi. Kai ko yanzu kana da wani mai kuɗi sai ka kana baye baye da shi, kana jin tsoron kai taka kai wulaƙanta ka. Inda wani shugaba ko wani jagora ko wani mai mukami sai ga mutum ana ɗare ɗare, ana rawar jiki ma a gabansa, baka isa ba, baka isa ba. Annabi baya haka, baya jin shakka kowa in ba Allah ba.
يعظم النعمة وإن قلت.
Duk sanda kai masa alheri ko mun kankanta sa zai girmama wannan abu. Allahu akbar, wane yanzu haka yalo wani ya kawo manzo Allah, ko a ce kamar ɗata ya kawo annabi, ko irin a ce kokomba ya kawo manzo Allah. Da ya kawo annabi ya gan shi a buhu ya ce, a wane irin wannan lokaci ka san damuna in ta zo irin yanzu dai irin abubuwan nan na damuna sun fito. Yana kawo masa da manzo Allah ce to tsaya, sai ya ɗebo dinare ya cika masa wannan abin da ya kawo masa ya bashi. Ya zimun ni'imata, ya kawo ɗata ko yalo, annabi ya bashi dinare. Ok, yanzu mutum ya kawo maka wato ainihin zogale, ko ya kwaɗo maka rama, ko ya kwaɗo maka salad, ya kawo maka. Wane yana tashi da ka ɗauko bandir ɗin daloli ka ce wani ga wannan na gode. Kyauta sai manzon Allah. Duk ƙanƙantar abu in kai masa to baya rainawa, sai ya nuna wannan abun yana da girma, wannan abun yana da daraja, wannan abun yana da amfani. Shi baya wulaƙanta kyauta, baya wulaƙanta alheri. Mu ne nan in mutum ya maka alherin ma to duk ran da kuma bai yi ba ya zama abokin gabanka. Duk sanda ya maka alheri ya shekara yana alheri gare ka, ya shekara yana taimakon ka, amma duk ran da bai ba kuma lokacin ya zama mutumin banza. Ba ɗabi'ar ma'aikin Allah ba ce. Masoyinka baya haka, yana girmama ni'ima ga duk wanda ya masa wannan ni'ima har abada, kuma yana girmama ta, yana ganin tana da alfarma a wajensa. Wani ne mun kaza, God alhamdulillah, na gode, na gode, kaga abin da ya kawo mun. Yana girmamawa. Turare ne in ka ba manzo Allah, dan wani abu ne wanda kai kake ganin ba wani abu ne ba, to shi abunsa yana da wannan babban ni'ima ce.
Na'am.
Eh, wanda ba mutum ba, bai cika mutum ba, shine wanda ake masa ni'ima ya manta da ita. Eh, to wannan ba mutum ba ne ba. Ba mutum ba ne. Duk wanda kai wa ni'ima zai rubuta ka a tarihin rayuwarsa. Kai mun ni'imar da ba zan manta da kai ba, saboda abu kaza da abu kaza. To wannan shine mutum. Kuma za ka yi masa abu dubu sai ya shanye saboda waccan ni'imar da kai masa. Wannan alherin da kai masa na rana ɗaya ya janyo maka mutunci na har abada a rayuwa saboda abin da kai masa. Mu ko yanzu alheri 100 za a yi maka rana ɗaya in ya saba, to shikenan kuma ba ma a ce sutura ce Allah ya maka, ka taimaki ƴan uwanka. Duk ran da suturan nan Allah ya janye ta daga wajen ka, to daga nan za ka fara ganin kaskanci. Sai da ayan wazaranci ya dinga yi. Ai kaza, wai ba za a yi ba abin da kai na alkhairin nan ba saboda dukiyar yanzu babu. Shi kenan kuma ka faɗa cikin bala'i, wanda ka taimaka din yanzu ko su za su tura ka cikin wuta, su za su tura ka cikin ruwa. Kai dai kai dan Allah kawai. Shi sa duk abin da za ka yi kai dan Allah. In kai dan Allah ko a yaba ko a zaga bai dame ka ba, wanda kai da shi ya gani. Shi kenan. Inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an. Ko ka yabe ni ko ka zage ni bai dama ba, dama dai dan Allah ne ma ne ka cancanci in maka, na yi maka kawai dan Allah dan zumunci da ya ka faɗa duk abin da ma za ka faɗa.
Ita ce ɗabi'ar da ake so kai ka ɗauka a ranka, ka yi don Allah.
لا يذم منها شيئا.
Annabi baya zargin alheri in an masa. Ka jan Allah rasa abin da zai bani sai wannan. Manzo Allah cewa fa kar ku wulaƙanta alheri ko da da kofatan akuya ne. Makociya ta dafa kofatan akuya, kar ta cinye, ta ɗan zuba roma ta kai wa makociyarta. Yanzu dan Allah ko irin wannan ɗabi'an ma muna yi. Ka yi doya a gidanka da miya ka ce a kai gidan makocinka. Wallahi iyayenmu wannan ɗabi'a ce ɗabi'arsu. Sakakken abu in aka yi wallahi sai an kai gidan makota. Yanzu fa kullum za a ci kaji a gidanka, za a soya su. A shi ne ƙarshen daɗin da ake kaji kullum za a ci, ba kowa ke cin tale-tale ba. In ba su malam da ba kama suna ba, shi ne sai yanka tale-tale ce zai ci. Amma kullum za ka a ce maƙocinka ya kwana 40 bai ɗanɗana nama ba, bai ɗanɗana nama a bakinsa ba. To ka je gidajen ka gani yanzu. Wani ma sai ya haura wata 2 wallahi ba a dafa nama a gidan ba. To wani in ba bana ba sai baɗi a ce wai ya so nama ya yi miya yanzu, wallahi ba kowa ba. Sai dai matarka ce guda ɗaya haka da ɗan ɗanka guda ɗaya, nan kula daga kasuwa ya kato da abin ka ba. Ba ma a ce jinjiri ne a ce tana son kayan abin nan gaga sai kwai ne a sai ya kai ta sowa. Amma almajiri talaka ai sai yadda aka faɗa ɗin sai shekarar wallahi bai sai naman miya ba. Wai an yi miya da nama a gidansa shi ya ma manta yana ƙoƙarin a kwaɗa a ci fara da maya danna zuci danna ciki ina ruwan nama da miya. Amma kullum za ka ci kai gidan maƙocinka. A'a, annabi ko sakakke abinci akai ya ce koya ko romo ne ki zuba ki kai wa maƙociyarki. Haka manzo Allah yake faɗa musu. Saboda haka dan Allah, dan Allah ƴan uwa a riƙe, a yi iya ƙoƙari a kwatanta wannan halaye na manzo Allah. Baya kushe alheri in an masa.
فما عاب طعاما قط.
Ka ji ba? Ko bai taɓa aibata abinci ba. Duk abincin da ka kawo masa zai ci.
إن اشتهاه أكله وإلا تركه.
In ka kawo abincin yana so zai ci, in baya so zai ci, a wannan ba irin abincin mu ba ne. Allah ya saka da alheri. Da aka zo kan zamo, ai kaga cewa ni ba na ci. Saboda me? Ni mutane na ba sa ci, amma ku je ku ci abinku. Bai ci ba ko bai kyamace shi ba. Kar in ga wani ya ci, akwai cututtuka, akwai kaza, akwai kaza. Saboda kai in baka san abu so kake kowa ma ya ki shi. Shi baya yin haka a ɗabi'an manzo Allah. Bai san wannan halin ba shi.
نعم.
Baya yi.
وكان يحفظ جاره.
Kuma yana da ɗabi'ar annabi, halin manzon Allah, yana kula da maƙocinsa. In dai kai maƙocin annabi ne sai ka yadda kai maƙoci ne. Ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanannu anni sayuwarrithuni. Yace Jibrilu bai gushe ba yana ja min hankali, ya neman nasiha, ya neman wasiya akan in kula da haƙƙin maƙocina. Har sai da na zaci in na mutu za a ce maƙocina ma yana da gado na. Ka gare ƙarshe kenan. Ƙarshen dangantaka ta ƙare a ce gado ya ratsa tsakaninka da mutum. To annabi ya ce sai da na yi tsammaci in na mutu za a ce maƙoci yana da gado a cikin kayana, saboda matsayin maƙoci a wajena. Kuma duk mutumin da ya wulaƙanta maƙocinsa ko ya cutar da maƙocinsa, manzo sallama ya ce ya jira Allah zai mallaka masa gidan maƙocin nasa.
نعم.
Wallahi duk wanda ya cutar da maƙocinsa sai Allah ya mallaka masa gidan maƙocin. Sai sa ka kiyaye cutar da maƙocinka. Gonarsa ka cuce shi a cikinta, wallahi sai Allah ya gada maka da wannan, sai Allah ya gada masa da gonar taka. Shi yasa ake kiyaya, ka kiyayi maƙoci, ka kiyayi maƙoci. Allah ya haɗa ka zama da shi. Shi yasa malaman fiqh suke cewa aljaru qabla dari.
نعم.
Ka san maƙoci, ka sanadi maƙoci kafin gida. Kai ko gida ka siya ya tabbata maƙocin ba mutumin kirki ba ne, ya tabbata maƙocinka fasiki ne, yana daga dalilan da za a ɓata wannan cinikin. Saboda maƙocinka an siyan ma da gida, maƙocinka ba mutumin arziki ba ne ba. Yanzu kai a ce kana unguwa, kana guri, duk wanda yake hagu da dama da kai ba shi da wata mu'amala mai kyau tsakanin ka da shi. Kowa ya wanke hannu a kansa ya bakka saboda mummunan halinka. In maƙocinka ne sai ka ciyo masa, Gidansa, sai ka yi ginin da za ka rusa gidansa, sai ka yi kaza, yana mutuwa za ka aikace to in sun tashi za su yi rabo a gaya musu zan sayi gida. Iya ƙarshen abin da kake yi kenan. Suna ɗan suna zama makoki, in an gawa ce to in sun tashi za su raba a gaya musu ina son gida. Za ka ƙaro shi. Dama ka ɗaga naka ruwan gidansa, an yi ruwa baya fita, gidansa cika yake da ruwa. Damuna ta zo ruwan ya ki fita har gida ya faɗi. Ka fito da mota ka wuce ka ƙyale su a sannan ku Allah ya kiyaye gaba, siminti ya gagara ya shiya duk ka gama, sai Allah ya bawa jikan gidan ya mallaki gidanka. Ni sai ya ɗauko kakannin nasa kuma ya da su gidan naka. Haka Allah yake. So da ka kiyaya. Duk wani abu misalai ne gashi na ana gani. Jiya ina ga ƴan uwa muna karatu, na ce musu gashi nan a inda muke zaune ɗin nan shekara 30 ba ta yi ba, almajirin gidan shi ne ke kwana yanzu a turakan mai gidan da iyalinsa. Wallahi na gani kuma na sani. Shi ne almajiri a gidan shekara 30 baya, amma yau da shi da iyalinsa almajirin a nan turakan mai gidan suke kwana, kuma duk ɗan gidan baya nan, yana da 'ya'ya sun kai 30, amma duk ɗan gidan banda mutum ɗaya ba wanda yake kwana a gidan. Daga mazan da matan duka Allah ya tarwatsa su. Shekara 30 ko rabin karni ba ai ba. Allah ya shafe ya mai da almajirin gidan ɗan dakon gidan, wallahi shi ke kwana a ɗakin mai gidan da iyalinsa. Jiya nan nake ga ƴan uwa, ya ce to ku kiyaye Allah. Saboda kakka wulaƙanta wani abu da kake tsammani. Yaron nan da yake zuwa gidanka yana aiki, ya wanke wanke, goge maka mota, ya wanke maka kayan ƴaƴanka, ka girmama shi, ka kula da shi. Wallahi in kai wasa sai ya ba ƴaƴanka abinci. Ina ruwan Allah. Yasa a kiyaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya taba wato ainihin wulaƙanta makoci. Baya wulaƙanta makoci, bal wa yukrimu dhayfa, yana girmama ma bako idan ya zo. Wai bako ya zo manzo Allah, kakka ga yadda annabi yake karsashi. So da shi bako da alheri yake zuwa, in zai tafi sai tafi da duk sharrin mutan gida. Shi san zalla ce bakunta kwana uku ce. In mutum ya zo maka bakunta to haƙƙinka yanzu ka kula da shi kwana uku. Ka ba shi gurin kwana, ka ba shi abin da zai ci, ka kula da shi tsawon kwana uku. In ya wuce kwana uku, in to alaga ta wani ko kasuwa za a je ne. Sai in nuna maka yadda ake neman abinci. Amma dai a kwana uku ka ba shi gurin zama. To yanzu gidajen muke yi inda bako zai zauna ma ba ma yi. Inda bakonka zai zauna ya zo daga ƙauye ba kai providing inda zai zauna ba. Kana da ɗan uwa a ƙauye ya taho gidan ɗan uwansa, to fa babu inda zai kwana. Dole sama in ya zo ya tafi. Dole in ya zo sai ya koma a ranar kuma ba inda za ka ajiye shi. In ko babba ne ma da ba zai shigo ba, da irin yadda ake shaguna a ƙofar gida da ban ɗakin waje da ake yi yanzu da an daina a gida. Yau komai yana cikin gidan, da ka zo kai ma ƙofar gidan ma ka tsaya yana kallon ka ta CCTV ɗinsa. Waye ya zo? Kai ta buga ruwa ce ma ba na nan na fita. Yana kallon sa har sai ya tafi. Ya ma wani ma ya ƙofa biyu a gida, in bai fito ta nan ba sai ya fita ta can. In nan kun zo kun tsaya yana kallon ku, a to suwana suwana sai ya fita ta can. Shi kenan kuna nan har 11 rana lafiya ta Alhaji ai baya nan, yau ba ma a gidan ya kwana ba. Nan ku ta can ya fita. Sai ta can ƙofa ko buɗe ta ma ba a yi. Sai inda zai zo kuma da remote ma zai buɗe ba ko za ku buɗe masa. Da ya doso zai danna remote ɗin zai buɗe masa ƙofa kawai ya shige a wasa. Yana shiga idan na wasa ya rufe. Ba kuma gani ba, ba wani ƙato tura. Babu wannan a jiki.
وكان أحسن الناس تبسما.
Ya sa manzo Allah yana girmama bako. In bako ya zo annabi yana girmama shi, kai ma haka ake so. In bako ya zo ka tashi ka karrama shi, ka tashi ka girmama shi, ka ja shi jikinka ka taimake shi, ka ba shi ruwa, ka ba shi abinci.
نعم.
Wa kana hasanan nasi annabi sallama shi ne wato ainihin mafiya kyawun mutane a wajen murmushi.
تبسما. نعم.
Ya iya murmushi manzo Allah.
وأحسنهم بشرا.
Manzo sallama ya fi kowa sakin fuska, ya fi kowa sakin fuska.
لا يمضي له وقت في غير عمل الله.
Ba wani wakaci na annabi da yake wuce masa baya aikin Allah. Cikin aikin Allah yake da'iman manzon Allah. Da'iman cikin aikin Allah yake.
نعم. أو فيما لا بد منه.
Ko kuma abin da ba makawa sai an yi, to shine abin da manzon Allah yake. Amma in dai ba haka ba, to ba wani lokaci na banza a wajen annabi. Ba wani lokaci da yake wuce shi a banza.
Yanzu ba za ka iya yin awa ɗaya tare da wayarka ba kai wani magana ba, kuma baka ribaci komai ba banda sharri da fitina. Manzo Allah baya aikin banza, ya ɓata lokacinsa, ya ɓata lokacinsa.
وما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما.
Yana da ɗabi'arsa sallallahu alaihi wasallama, duk sanda aka zo da abu guda biyu aka ce ya zaɓi ɗaya, to manzo Allah sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi. Da an ka abu guda biyu, da mai wahala da mai sauƙi, sai ya ɗauki mai sauƙi. Haka yake.
إلا أن يكون فيه قطيعة.
Sai dai in wannan mai sauƙin akwai yankewar zumunci, to manzo Allah baya karɓa, baya karɓa.
ويكون أبعد الناس منه.
Sai ya zamanto ya fi kowa nisa da wannan abu, ya fi kowa nisa da wannan abu da zai yanke zumunci ko zai zama saɓan Allah, to annabi ya fi kauce wannan abu. Mu ko yanzu mun fi hakkewa saɓan Allah. Ko tashar karatu ka kamo ba ka kalla sai tashar baɗala, ko tashar alheri ka kamo ba za ka kalla ba sai tashar da za ka kai sharri ko fajirci ko wani abu. Sannan da ake rawar gani yanzu kai postin ɗin wani abu na musulunci sai a daɗe ba a gani ba, amma yi postin ɗin wani abu na sharri kan ka ce mai wannan mutum 1000 sun kalla. Saboda sharri ake buƙata a yada, sharri ake buƙata a yada, ba alheri ba.
يخصف نعله.
Alayhi salatu wassalam. Shi da kansa yake ɗinke takalminsa in ya ɓaci. Ɗinki takalmi in ya huje, ina irin gyartai da an san gyartai, wanda yake shekara 40 ya san gyartai ƙwarya. A to yanzu wani gidan zaka je ka samu ƙwarya? Sai ka je gida 40 yanzu baka samu ƙwarya a gidan ba. Allah, ƙwarya ba, to waye mai gyaran ta? Ai sai an same ta ma za a yi providing wanda zai gyara ta. To na mai gyaran gyartai gyartai? Yanzu liƙin takalmi sai ka kewaye unguwar da baka samu inda ake gyaran takalmi ba, masu facin takalmi da liƙin takalmi na wuta. A nan unguwar a ina ake yi? Mallimu ku ne tsofaffin 'yan gargajiya. A to ga 'yan ɗorawan makaho ma. Ina mai liƙin takalmi yanzu ana? Ai in kana so watakila sai ko ka je Katsinawa. Ku yi haƙuri Malam Musa. Wataƙila shi ne za ka iya samun mai gyaran takalmi yanzu haka. Amma dai ban sani ba ko akwai. Su ma ɗin yanzu sai ce sun shigo birni, babu shi a can. Sai dai shushana. To ka ji ba shi, to ga ɗan Katsinawa ya ce masu liƙi babu. To ballantana mai gyatti gyatti babu. Ya ɓata wannan mu'amala, babu ita. To manzo Allah in takalminsa ya tsinke ba shushana yake bawa ba, shine shumeka da ake faɗa ko yana tafe yana kaɗa wannan abu, ba shi yake ba, a gida yake zama ya samu zare da allura ya ɗinki. Kai ko yanzu takalminka ya tsinke, ai ya gama aiki. Silifan ka dai ya tsinke sai dai ka sai wani. Ya gama, ka fi ƙarfin ka zauna, ka fi ƙarfin ka ba dama a liƙe maka wannan. Ya wuce, yana tsinkewa to ya alƙiyama sai ya zo, shikenan ya zama rafta. In an san rafta ba, rafta, ka san rafta ko? To ya zama rafta shikenan. To shi kuma da kansa yake ɗinke tufafinsa in ya yage.
ويرقع ثوبه.
Faci ne a jikin rigar manzo Allah, kuma da kansa yake facin da zare da allura. Irin yadda ka gani fa a bayan nan fa ana yi. Zai wahala ka yi ni baka ga mai faci da rambul da maho a jikin rigarsa ya wuce ba. Wani rigar ta ɗaurin aure ce amma maho ne a jiki. Fitar angwanci mutum zai amma da maho a jikin rigar tasa. Yanzu fa in ya sa ta wallahi sai ya shekara bai ƙara samun wani. Sai shekara wallahi baka ƙara ganin ta a jikinsa ba. To shi kuma manzo Allah in ta cire ta yage da kansa yake zama ya ɗinki saboda kyakkyawar ɗabi'a. Yanzu duk telolin nan da suke yawo da ɗinki a kafaɗa suna nan mako, to ina ka nemo shi ne yanzu a nan unguwar. Tela da yake yawo da keke a kafaɗa, masu ɗinkin kaya. Manjil. To gaje ce dama 'yan Ghana ne yanzu kuma sun fi Najeriya arziki. To sai dai a kasuwa. Haɗejawa to su kuma a to kuma nan kafa a taɓo mu Alaji. A Haɗeja fa ina da magana a Haɗejan nan. Saboda haka kada a taɓo mana a Haɗejawa.
Ina da magana a Hadija.
ويركب الفرس.
Sannan Annabi sallama yana hawa wato ainihin doki, yana hawa alfadari, yana hawa jaki.
والبغل. والحمار.
Duk waɗannan abubuwan Annabi yana hawan su. Yana hawa doki, yana hawa jaki, yana hawa alfadari, yana hawa kuma raƙumi.
ويردف خلفه عبده أو غيره.
Ko ya ɗauki ƙaninsa, ko ya ɗauki ɗan uwansa, ko ya ɗauki wani yaro, ko ya ɗauki bawansa, sai ya ɗora akan dokin. Shi kada wai a gan shi shi kaɗai a sama. Sai ya ce bawa ya zo ya hau, su hau tare. In ka ce ba zan hau ba ya Rasulullahi, ni ba zan iya hawa doki ta da kai ba, ya ce to je ka. Amma ba za ka bi ni kana ina sama kana ƙasa ba. Ba zan yadda ba, sai dai mu hau tare da kai. Kan ji ta ɗabi'a fa da ba ma iyawa yanzu. Yanzu so kake a ganka kai kare a inda kake kawai. Amma manzon Allah baya haka, baya haka, mu baya haka. Yanzu ko ƴan mawkibin nan da za a yi ƴan rana ita yau ɗin nan, in ka ga yadda sha'iran suke yi da malaman da abin nan, sai ga shi kadai zai haɗa wata ƴar katuwar karagarsa, ba wanda zai matso kusa da shi. Yana ta abin nan, eh, soka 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 soka, shi kadai yake so a gani. Manzo Allah baya haka. Ce matso nan sai an gan shi ma a hajjatul wada'i da ya taho, a hajjatul wada'i da ya taho, sai da ya goya Fadalu a baya, ya ɗauko Aliyu ya ƙara goyawa, ya ɗauko Abbasu ya goya a bayansa, ana tafa har Fadalu yana haka yana kalla kalla, sai Annabi ya juyo da fuskar sai ce dawo nan, nan zaka kalla. Ana tafa gashi amma ana ganin sa tare da wani. Manzon Allah kai nabi'a sai Annabi.
ويمسح وجه فرسه.
Kaji ba da kansa yana zuwa yana shafar fuskar dokinsa Da gefen rigarsa.
بطرف كمه. أو بطرف ردائه.
Ko da gefen mayafinsa, sai ya ɗauka yana gogewa dokin fuska, yana sharewa dokinsa fuska da hannunsa. Kamar kai yanzu a ce za ka hau babur ɗinka ka samu gefen riga kana gogewa. Wani bai ma isa ya goge riga, ya goge mota ko babur ɗin da yake hawa ba, sai dai ya kira wani ya goge masa. Ya fi ƙarfin a gaishe yana goge motarsa, sai dai kai wani zo ka goge mu, dama da yaron sama shi zai goge, shi bai ma isa ya goge mota ba. To ga ma'aikin Allah da bakin rigarsa yake goge fuskar dokinsa.
وكان يحب الفأل.
Annabi sallama yana son fata na gari, shine fa'alu, yana son fata na gari.
ويكره الطيرة.
Sannan ya tsani camfi, baya yadda da camfi. Manzo Allah baya yadda da camfi, baya son camfi.
وإذا جاءه ما يحب يقول.
In abin da yake ƙauna ya zo, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Duk abin da yake fata yake so sai abin ya zo, sai manzo Allah ya ce alhamdulillah, sai ya gode wa Allah.
وإذا جاءه ما يكره قال.
Idan kuma abin da Annabi baya so ne sai abin ya same shi, to baya kai kukan Allah, baya nuna yaukaci, sai ka ji ya ce alhamdulillah ala kulli halin. To abin da ba a so ne ya zo. A gane fa bambancin. In abin da ake so ne ya samu, a ce alhamdulillahi rabbil alamin. Idan abin da ba a so ya zo, ya ce alhamdulillah ala kulli halin. Ka ji wani ladabi ga Allah.
وإذا رفع الطعام من بين يديه قال.
Wai za rufi'a kenan. Wai za rufi'a da in aka ajiye abinci a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qala, sai ya ce
الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وآوانا وجعلنا من المسلمين.
Allah mun gode maka da ka ciyar da mu ka shayar da mu, ba da dabarar mu ba da ikon mu ba, sannan kuma ka taro mu ka ajiye mu a cikin musulmai. Da Allah ya ga dama kuma mutum sai ka ganka ba a musuluncin ba, sai ganka ba a musuluncin ba, amma babban ni'ima ya baka kaci, ya baka kasha, ya taro ka cikin jama'a. Da ya so sai ya danna ka a daji kawai. Yanzu nan kawai sai tuman yadda hankalinka sai ya koma rayuwar daji. Kai din ne dai da ake gani mawadaci mai kaza, kai nan da ake gani ne Alaramma ne, aramma malami ne wa shikenan, yanzu kuma ya mai da kai rayuwarka ta koma ta daji. Shi ke amma ga suna rayuwa a daji.
وأكثر جلوسه مستقبل القبلة.
Mafi yawan zaman da Annabi yake yi to alƙibla yake kallo. Mafi yawan zaman sa alƙibla yake kalla.
ويكثر الذكر.
Yana yawan ambatan Allah kai akai, yana ambatan Allah.
ويطيل الصلاة.
Yana yawaita tsawaita sallah in zai sallah Annabi shi kadai, to tsawaita sallah yake. Mun sha karantawa a yadda shi Rabi dan tun yake faɗa ko a misalin saliki ya ɗilu ha adanani, akwai raka'a biyu da manzo Allah yake yi, in ya raka'a biyu sanda ya sallama to asubahi ta yi.
نعم. ويقصر الخطبة.
Sannan in zai yi huɗuba a cikin mutane sai ya takaita musu ita, baya tsawaita musu huɗuba, yayi dai yayi dai yayi dai kamar sababbin tuba, annabi baya yi.
ويستغفر الله في المجلس الواحد 100 مرة.
To Allah ya saka shi Tijan da alheri. Wani ya zauna a mazauni ma yana yin istighfari 100 a wannan mazaunin. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kai yanzu muna istighfari 100 da safe, 100 da yamma, an ce wai ba ai amma aka gano shi. Sai daga ɗabi'ar manzon Allah yin istighfari guda 100. Gashi mun karanta. Allah ya ba mu albarka annabi. To ina ga sai mu kwana. Wa muryar taki abin nan. Allah ya ba mu fahimta. Allah ya ba mu ikon kamantawa, Allah ya ba mu ikon kyautatawa, Allah ya ba mu ikon kamantawa albarka annabi, Allah ya ba mu ikon aikata wa'annan halaye na manzo Allah. Gashi a baki da daɗin faɗa, a kunne da daɗin ji, to kuma zuciyar ake so ta karɓa. Lallai zuciyarka ta karɓa cikin waɗannan halayen na annabi. Nemi wanda zai macin ɗinka lallai ka ɗauka, ba sai ka yi su duka lokaci guda ba, duka ba zai yi ba lokaci guda ɗaya, amma ɗauki wannan ka saba da shi, ɗauki wancan ka saba da shi. In ka saba da waɗannan halayen, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, wata rana za ka ga jumlatan ko mafi yawa Allah zai ma arzikin ka kana kansu. To kuma su ne kyawawan ɗabi'o'in da ake nema. Makarimul akhlaqi fi salasin man kamulat fihi zalikal fata ida'u man yamna'uhu wa waslu man yaqda'uhu wal afu amman itada. Lallai ka kiyaye wa'annan ɗabi'o'in, ka kula da su, ka da su. Allah ba mu albarkan mu, Allah ƙara mana ganin girman annabi, Allah ya cika zuciyarmu da sansa, ya cika zuciyarmu da ganin girmansa, Allah ya cika zuciyarmu da alfarmarsa, Allah ya riƙe hannayenmu cikin lamarin manzo Allah, saka mu gabatan mu da alkhairi. Na wannan ma Allah ya ba mu albarka, hadan da ke cikin ta Allah ya kare, Allah ya riko da hannayenmu albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.